Al'ummar da take sata a lokacin da ake ma wani sallah ana neman mai ceto, mutum ya mutu gashi kwance baya motsi, ɗan uwanmu ne, ɗazu muna tare da shi, yanzu Allah ya karɓi abinsa. Mun tsaya gaban Allah muna cewa Allahumma inna ji'inaka shufa'a lahu, ya Allah mun zo maka muna nema ka ba mu cetonsa, fa shafi'ina fihi, ya Allah ka ba mu ceton ɗan uwan nan namu, ya Allah in mai munanawa ne ya Allah ka ƙyale shi ka yafe masa, ya Allah in mai kaza, muna roƙon Allah mu samu Allah ta'ala ya ƙyale shi. Wai a cikin haka ne za a samu wani ko wasu a cikinmu su sa hannu su ɗauke waya. Bi ma'ana wanda yake sata waya ana sallar gawa yana gaya maka cewa mutuwa fa banda ni, ku ne masu mutuwa. Kun gane magana? Irin wannan da zai faru banda ni ciki. Ka je kana ɗaukar wayar, kai ma mala'ikan mutuwa sai ya ɗauki ranka a daidai wannan lokacin. Ranar lahira ko ba a sa ka a wuta ba, kawai a nuno bidiyon ka a filin alkiyama kana sata waya, wannan kadai ya ishe ka bala'i. Ko ba ka ba? Wannan kadai. To kaji wai ana sa gawa a rami, wanda yake sa gawa a rami ya cire wayar shi kar ta fada, ya miƙo a riƙe masa, da ya gama rufe gawar wanda aka miƙa mawa aka neme shi aka rasa. Wanda ya miƙa ma wayar aka neme shi aka rasa. Ran nan na ga wani bidiyo yana yawo a cikin taron da ya kama da taron addini, ana cigiyar wayar Imam Malam Makari, Makari na National Mosque. An ɗauke wayarsa. A to ƙasar da ake sace liman, don an sace wayar liman akwai abu mamaki? Limami nawa aka sace? Da ko ba ba? Ƙasar da al'ummar cikinta suna iya sace mai shiga gaba ya ba su sallah, ya ɗaura masa aure, in sun mutu ya musu sallah, sun ɗauke shi sun ce a kawo kuɗi, sallah ta tsaya daga yau, ba sallar juma'a. Gona fa malaminmu ya je, Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, aka ɗauke malam. Gona! Ka duba dai malam, rigar jikin shi in ka kalla ka san wannan bawan Allah ne. Ka san wannan duniya ba ta da kima a wurin wannan. Malam yana daga cikin abin da in ya tuna yake masa bakin ciki, ba zai iya tuna lokacin da bai sallar juma'a ba a jami'i. Wannan ita ce juma'a guda ɗaya ƙwallin ƙwal da tarihi zai rubuta malam bai zo sallar juma'a a jami'i ba. An lura? Wannan magana yake na juma'a ɗaya ta tsallake mai bai samu ya juma'a. Wannan sai al'umma ne. Ka duba irin wa'azin da ake a Najeriya. Kaji, ka duba yadda ake faɗa shugabanni gaskiya. Ko ba ka ba? Babu inda, babu wata ƙasa a duniya da malamanta suke fitowa su yi fito na fito da shugabanni su faɗa musu gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi irin Najeriya. Ni ban san ƙasar ba. Duk ƙasashen duniya malamanta su fito su nuna wa shugabanni inda aka tafi nan ba daidai za a ba. Ni ban san wannan ƙasar ba irin dai Najeriya. Amma shugabannin Najeriya sun yi kama da masu jin wa'azi? Eh? Ai kaga ba ruwansu ko? Amma ana faɗa. A haka mutum zai fito yana zagin malamai, yana cewa malamai ba sa faɗa wa shugabanni gaskiya. Ba haka suke faɗa ba? Wai malamai ba sa faɗa wa shugabanni gaskiya. Anya a Najeriya? A'a, kila ba Najeriya kake ba, kuma kila ba Najeriya kake magana ba, amma in dai Najeriya ne ana faɗin gaskiya. Idan kai magana wai sai mutum ya ce Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wato akwai abin da mutane ba su sani ba. Sheikh Sani Yahaya Jingir, ku ba shi uzuri. Sheikh Sani Yahaya Jingir, ku ba shi uzuri. Kai ba shi kadai ba, musulmin da yake Filato. Duk Najeriya ba inda ake takura wa ɗan adam irin Filato. Duk Najeriya ba inda ake takura wa musulmi irin Filato. Babu abin da ake yi da musulmin Filato. Ba a ba su mataimakin gwamna, ba a ba su sakatare, ba a ba su mukami, saboda lalacewar Filato fa. Federal government tana da jami'a a Filato, sai ta turo wani musulmi ya shugabanci jami'ar. Wai mata ne suka fito tsirara suna ɗaga ganye, ba su yadda musulmi ya zama shugaban jami'ar federal ba. Ba jami'ar jihar Filato ba, jami'a ce ta federal government, amma ba su yarda musulmi ya zama shugabanta ba saboda bala'in ƙiyayya da musulunci. Kuma wai a ce ana so a zauna lafiya. Ai wallahi matsalar jihar Filato an san inda take, ba za a yi maganin abin ba ne kawai, amma an sani, kowa ya san gaskiya.
Sheikh Sani Yahaya Jingir da kuke magana, Sheikh Sani Yahaya Jingir da yake cewa Muslim Muslim, shi fa yana yi ne ba waɗancan haushi, kuma iya fahimtarsa ce kenan. Shi kawai ya nuna wa waɗanda ba musulmi ba na jihar Filato izzan musulunci, amma ba abin da yake nema, kuma a gwamnatin ba abin da yake samu. Zaton da ake yi, zato ne ake yana samun wani abu, bai samun komi, kuma ba abubuwa da yawa ba a yi da shi. Amma shi yana yin haka ne don abin da ke zuciyarsa da waɗancan mutanen. Ya kamata ka fahimci haka, tun da kai ba Filato kake ba, maganar da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake ba za ka gane. An lura? Ku ba shi uzuri, wannan dattijan ku ba shi uzuri. Shine fa dattijan da ya je filin idi, kuma filin idin da ya je mallakin musulmi ne, kuma gwamnati ta san zai je, kuma gwamnati ta san zai yi sallah, amma aka bari aka kashe mai mutane sama da mutum 70. Aka nuno bidiyo ana cin naman su, an gasa ana ci. Ba a yi wannan a ƙasar nan ba? Duk abin da dattijan nan ya fito ya faɗa, ai kwa ɗaga mashi ƙafa. Muna ganewa? Kwa ɗaga mashi ƙafa. Amma mutane sai su yi ta zagin sa, ba su kallon alkhairinsa. Kamar yadda kowa ya sani, alhamdulillah, ni ai an san ba abin ɗinsa nake ba, ko ba haka ba? Fahimtar sa daban, tawa daban, amma ni ina girmama shi kuma ina girmama fahimtarsa, kuma na san ba da gangan yake yi ba. Sannan yadda kake gani, bari in gaya mana wani abu. Yadda waɗannan kake ganin ba su da kirki, waɗanda ke neman kada sun suka nuna mun kirkinsu. Ina kirkin nasu? Ni da ina cikin waɗanda suka dafa masu. Ni tun daga lokacin da aka yi wancan abin ya watse har inda yau, ba mutum ɗaya da ya taɓa cewa yanzu me ake ciki, kuma ya za a yi, ta ina kuma za a sake bullowa. To yanzu za a ga sun dawo, tun da yau gwamnati ta ba da dama a fara kamfen. Aina wane ne ba su sun buɗe kamfen ba, za su dawo. Sun buɗe yau ko? To waɗancan ɗin ma za su dawo. Kasuwar buƙata ta buɗe. Kun fahimci abu? Wato duka ba ka iya nuna wani bambanci, tunda mu dai ba mu gan shi ba. Idan akwai mutum sama da miliyan 6 da suka zaɓe ni, ya nuna ina da masoya ba kaɗan ba, ko ba haka ba? Waɗanda suka zaɓi lokacin zaɓen can, waɗanda suka zaɓi Atiku sun wuce miliyan 6.5. Ku je ku duba sakamakon zaɓe. Jihohin nan da suka zaɓi, aƙalla na zagaya jihohin nan ce, "Jama'a, na gode muku." Ko ba haka ba? Ba a yi wannan ba. Halin da mutanen suke ciki, inda wata hanya da zan taimake su, ko da da zuwa ne in ce sannun ku, na je in ce sannun ku, duk ba yi ba. So ka gaya min bambancin na yau da wanda kake abin nasu gaba ɗaya sai karya maka gwiwa. Mutane dukkan ku da yawa ba duk ba kuna tambaya na ba, to yanzu ina za a yi? Ni man ce ban sani ba, ko ba ka ba? Mutum ya kira ya tambaye ni daga wuri, ce yanzu ina za a yi? Ce ni ban sani ba, so da ban ga wani abin da za a yi din ba. Wannan yanayi wallahi ba mai iya kwatan mu sai Allah. Waɗannan mutane ba mu a zuciyarsu, kuma kai ka ce daga mashaya ɗaya suka sha. Kusan dai ni dai bambancin a zahiri ban gan shi ba. Kuma na yi mamakin irin wannan mu'amala, irin wannan dai mu'amala kenan. Ba al'umma ba su da daraja a gunku sai ranar da kuka tashi nema a wajensu, ba shine ba? Na faɗi wani abu a shafi na, wasu mutane suka yi mun ca. Na ce a'a, shafi na ne, waya ta ce, ra'ayina ne, fahimta ta ce. In na saba maka, kai ma je ka shafinka ka saba mani, ba matsala. Duk ɗan siyasa, ina maimaita wannan, duk ɗan siyasan da bana iya ɗaukar waya in kira shi, ya ɗau waya mu yi magana, in gaya mai kukan jama'a na, to ba zan iya zaɓa shi ba, ko ba zan iya cewa a zaɓe shi ba. Wannan fahimta ta kenan. Eh, in dai ni ba zan iya kiran ka ba. Yanzu akwai wanda ba su zama gwamnonin ba fa, takara suke yi, amma ba a isa a kira su a waya ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ana ganewa? Akwai waɗanda gwamnoni ne, gwamnoni ne, amma ana iya kiransu a waya a yi magana da su. Akwai waɗanda ba su zama gwamnonin ba ne ma suke, amma ba a iya kiransu a waya a yi magana da su. Idan ba a iya kiran ka a waya a yi magana da kai, a faɗa ma koken al'umma, tun baka zama gwamna ba, radda ka zama an shiga uku. Wannan ita ce gaskiyar magana. Jama'a, kun lura? Yanzu yau misali a ce mun ce ku zaɓuwa ne, sai ko ka zaɓe shi, al'amura ba sa tafiya daidai, kila za ku sa rai mu kira mu ce musu ga kokenku.
Ko ba haka ba? To sai zama wannan ƙofa an toshe ta. Nakan ba ku misalin mu'amala, kyakkyawar mu'amala ta wasu gwamnoni. Akwai mutumin da ɗabi'arsa ba mai ba mutane kuɗi ba ne, ɗabi'arsa kusan ma wani abu ne a bayyane, amma yana da kyakkyawar mu'amala. Wallahi gara mutum mai mu'amala da mai ba da kuɗi. Mai mu'amala ya fi mai ba da kuɗi. An lura a ce wane yana da mu'amala. Nakan ba misali da gwamnan jihar Nasarawa nan, Injiniya Abdullahi Sule. Ba ni kadai ba, mutane da yawa, amma ina faɗin na kaina. Idan kai text zai reply, in ka kira a waya zai ɗauka, za a yi magana da shi, kuma za a mai koke, kuma zai saurara. Daga ciki akwai gwamnan jihar Gombe. Wa yake yanzu na faɗe shi? Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya. Yana daga cikin sauƙin da Allah ya masa, za a kira shi a waya, a tattauna da shi, a yi raha da shi, a yi hira da shi, a yi magana da shi, a koka mai in akwai kuka. Jama'a mun lura? Daga ciki akwai gwamnonin da ba a iya kiransu. Ba na so, tun da zargi ne nan, ban so in kiransu, ba su da daɗi. Akwai wanda suna da kyauta amma ba su da mu'amala. An lura? Ba su da mu'amala. A ce ka ai wani bai ganuwa, ana so a koka mai kukan jama'a, matsala gata, amma ya toshe duk wata ƙofa da za a kai gare shi. Buɗe ƙofa, al'umma ta kawo gare ka a matsayinka na mai mulki, reps, a matsayinka na senate, a matsayinka na gwamna ko wani mukami, taimakon kanka kake yi. In ka buɗe ƙofa ana ganin ka, cinye ka za a yi. Don haka jama'a, ku daina zargin malamai, wai malamai ba sa ma shugabanni wa'azi. Wallahi a Najeriya dai ba gaskiya ba ne. Ba zan ce 100% ba, amma ni a sani na ban san wata ƙasa ba da ta kai Najeriya yi wa shugabanni wa'azi, ban san ta ba ne.